Kar ka sake ka sayi wayar iPhone kowace kala ce ba tare da ka duba wa'innan abubuwan guda biyar da zan faɗa maka ba. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, samu saduwa yau a wani sabon bidiyon namu. A wannan bidiyon insha Allah zan muku bayani akan wasu abubuwa guda biyar masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce ka sani kafin ka sai kowace kalar iPhone, musamman second hand. Domin sanin wayannan abubuwan masu matuƙar amfani, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Sannan idan ka samu wannan bidiyon ya amfanar da kai, kar ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna like a wannan bidiyon, sannan za ka iya sharing ɗin shi da abokananka domin kowa ya amfana. Mu je mu gansu. Abu na farko da za ka fara yi kafin ka sai second hand waya shine ka yi exterior inspection, ma'ana ka duba jikinta in tana da wasu karshe-karshe ko in ce scratches ko kuma wasu bumps haka a jikinta. So ka tabbatar ka duba ta yadda ba za ka siya ba, and daga baya in za ka siyar kuɗinta ya ragu saboda wayannan scratches ɗin da take da. Sannan abu na biyu shine ka tabbatar ka duba madannanta, misali madannin da ake kunna ta da kashe ta, ka tabbatar yana yi. Haka zalika madannin da yake ƙara volume da kuma rage volume, shi ma ka tabbatar ka duba shi suna yi da kyau. Abu na uku shine screen display da kuma touch sensitivity. Kafin ka sai kowace kalar second hand waya, ka tabbatar ka duba cewa screen ɗin wayar yana da kyau sannan kuma original ne, musamman ma ga waɗanda suke sayan iPhone. Ku tabbatar cewa kun duba screen ɗin wayar original ne. Sannan ta yadda za ka gane screen ɗin iPhone original ne shine akwai hanyoyi da dama, amma hanya mafi sauƙi ita ce za ka iya jawo saman control panel ɗinka kamar haka, sai ka danne wannan alamar ta ƙara brightness na waya da kuma ragewa. So idan ka ga True Tone a gurin, wani yana nuna maka cewa screen da kake amfani da shi original ne. Sannan kuma ka tabbatar ka duba touch sensitivity in wayarka. Misali, za ka iya ja kowane application kamar haka ka dinga zagayawa da shi domin ka ga ina ne a jikin sensor ɗin wannan screen ɗin baya yi. Sai ka tabbatar cewa ko ina yana yi kafin ka sayi wannan wayar. Abu na huɗu shine carrier lock. Wannan matsalar tana yawan damun waɗanda suke siyan second hand waya, musamman ma iPhone. Za ka siya waya tana amfani, ba ta da wani problem, amma da zarar ka yi restarting ɗin wannan wayar shikenan sai ta kulle, sai nuna maka cewa dole sai wani ya sa ID ɗin shi ko in ce iCloud ɗin shi kafin wannan wayar ta ƙara buɗewa. Mutane da yawa suna yawan shiga cikin wannan problem ɗin, don haka kafin ka sai kowace kalar second hand waya, ka tabbata inda za ka siya ka yi resetting ɗinta, sannan ka komai ya sauka da kan wayar kafin ka sayi wannan wayar. Ta yadda za ka tabbatar cewa babu wannan SIM carrier lock ɗin a ciki. Sannan kafin ka siya ka tabbatar ka sa SIM ɗinka a ciki don ya recognizing SIM ɗinka, ta yadda cewa wannan wayar ba wai satar ta aka yi ba, aka yi passing wannan iCloud verification ɗin. Abu na biyar da ya kamata a ce ka duba kafin ka sai kowace kalar second hand waya shine battery health. Yeah. Battery health zai taimaka maka wajen sanin yadda wayarka za ta dinga a shan caji ko kuma za ta dinga riƙe caji sosai. To misali idan kana amfani da iPhone, za ka je settings ɗinka ne, sai ka je inda aka sa battery, sai ka duba inda aka sa battery health a nan, za ka gani, sai ka duba percentage ɗin battery ɗin da yake a wannan wayar. To idan batirin wayar da za ka siya ya kai 85 zuwa sama, za ka iya siyan wannan wayar saboda at least za ta iya riƙe maka caji sosai. Amma in ya kai daga ƙasa da 85 zuwa ƙasa, abokina, kar ka siya wannan wayar saboda batirinta ba zai dinga lasting sosai ba, sannan da zarar ka yi caji za ga cajin ya ƙare da sauri. To wa'innan dai su ne abubuwa biyar da nake ganin in dai ka bi su kafin ka sai kowace kalar second hand waya, so baka da matsala da wannan wayar, za ka iya amfani da ita kuma na tsawon lokaci sosai, kuma zai rage maka je ka dawo da mutane suke yawan saka in ka je kasuwa. Sai ka je ka siya waya yau amma ta baka matsala washe gari sai ka ƙara komawa, sannan ka ƙara komawa, haka dai kai ta zirga-zirga na zuwa siyan waya. Ina ganin wayannan hanyoyin guda biyar in dai zaka duba su a zuwanka na farko, ba lallai sai ka ƙara komawa wannan kasuwa akan wata matsala na waya ba. So in wannan bidiyon ya amfani da kai ko kuma ya burge ka, kar ka manta ka danna like, sannan ka share ta abokananka domin su ma su amfana. Sannan kar ku manta ku danna follow sannan da subscribe a wannan bidiyon domin yana ƙara ƙara min ƙarfin gwiwa da zan kawo muku wasu videos masu amfani irin wa'innan. Sannan idan kuna da tambayoyi za ku iya ajiye min a comment section, zan duba domin na ba ku amsa a cikinsu. Bisalam.